Mai rabo kan ɗauka, billahi azimu, marar rabo sai kallo ko in ce sai gwalo.
Kada ki bari wannan sirrin ya wuce ka, Kai ma kada ka bari wannan sirrin ya wuce ka.
Sirrin da zan bada yau, yau ɗin nan, albarkan manzan Allah, duk wanda ya ɗauka zai samu rabauta a dai wannan duniyar. In Allah ya da, wanda ya ɗauka zai samu rabauta. Ban buƙatar komai a gurinka in ba addu'a ba. Duk wanda yake so tallafin Allah kare yanke a hannunsa na ɓangaren samayya, wallahi dan uwana, idan har kayi wannan, Allah ba zai cire tallafinsa a hannunka ba. Duk ta inda za a yi, in Allah ya yarda, sai ka samu abin da zaka cika shaka ba wani. Kuma sirrin bai da wahala. Bari in faɗa maka, ya laɗifu ci kullum, duk bayan kowace sallar farilla ka lazamci ya laɗifu kafa 100. Albarkan Muhammadin Rasulullahi, in Allah ya yarda, ni na gaya ma, ka gwada a gobe goben nan. Albarkan Muhammadin Rasulullahi, tallafin Allah ba zai yanke hannunka ba. Sai ka ci ka sha ka yi sutura, haka koma ga Allah ba za ka tsiyata ba. Albarkan Muhammadin Rasulullahi. In dattijo ne kai, abinci na baka wala, sai ka tura baro ko sai ka yi wani abu, ka je ka jarraba wannan. Kar ka zo ka daman da magana a comment section, na baka kawai saboda manzo Allah. Kar ka zo ka daman a WhatsApp ko a wani wuri, ko ka damu da kiran waya na, ba ruwanka da ni. In ka ɗauka, Allah ya dafa maka, kaman addu'a. Wannan mujarraban ne. Kai dai bawan Allah ne, kuma duk jarrabar ka san Allah ya halicce ka, kuma Allah shi yake da hukuncin da zai yi da kai. In kai wannan, Allah zai sa tallafinsa a cikin lamarinka. Wannan mujarrab ne da izinin Allah. A je a jaraba. Ubangiji Allah ka taimake mu. Na ba da saboda kamilin zati Muhammad Rasulullahi. In ka ji daɗin wannan bidiyon, dan Allah ka tura ma yan uwa su karu, a cika kwaman da yi wa Annabi salati. Allah ya bar mu da manzo Allah, masoya Annabi.